Tashar Unity FM, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Dandalin Maza da Mata. Shirin Dandalin Maza da Mata shiri ne da ya shafi rayuwar al'umma, kuma yake faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa ga al'umma. Shiri ne da yake ba mu damar tattaunawa da al'umma a cikin gari, shuwagabanninmu, malamanmu da dai sauransu. Sannan kuma shirin ya mai da hankali akan harkokin zamantakewar iyali, matsalolin cikin gida, tarbiyyar iyali, rayuwar matasa, iliminsu da kuma sana'o'insu. Sunana Khadija Ibrahim, a yau ne zan gabatar da shirin, ni na ɗauki aron gabatar da shirin. Sannan kuma in muka dawo za mu ɗan numfasa, in muka dawo za ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai insha Allah. Wannan haka yake. A yau ma kamar kullum muna ɗauke muku da wani sabon maudu'in da za mu tattauna a kan shi. Kuma kafin nan, a yau ma muna tare da DJ Muhammad Sani, wanda shine DJ namu na yau, shine ya sada mu da ku, kuma shine zai sanya mana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen da suka dace da maudu'in da za mu kawo muku. Sannan kuma akwai Auwal Ibrahim GSM, wanda shine yake sada mu da ku a fakar sadarwar mu ta Facebook Live. A duk inda kuke a faɗin duniyar nan za ku ji mu kai tsaye. A yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine cin zarafin 'ya'ya mata. Sannan kuma muna tare da baƙinmu a yau, muna tare da
Zara Abubakar Galadima.
Sannan kuma muna tare da Malam Nazifi Abdullahi. Barka da shigowa.
Yawwa, barka dai Malama Khadija.
Da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
To Malam Nazifi, yau muna tattaunawa akan cin zarafin 'ya'ya mata ne zalla. Duba da yadda bincike ya nuna cin zarafin mata a duk inda mace ta samu kanta yawanci tana samun wani kamar barazana a cikin rayuwanta. Duba da gurin manya-manyan gurin aiki, ko kuma ma a cikin gidansu, ko kuma ma a gidajen iyayensu, ko a samu mahaifiyar yarinya ba ta gidan, ko kuma dai da dai sauran duk har a makarantu ma hakan na faruwa. Shin me yake kawo cin zarafin 'ya'ya mata ne musamman a gurin manya-manyan aiki?
Eh to, alhamdulillah, aka ce mace ana ganin cewa wata halitta ce
Na'am.
mai daraja da kima da kuma buƙatar alkintawa. Musamman waɗanda suka san darajar mata suna ganin cewa mata su ne iyayen ma giji. Kusan misali, dan in ba mata babu wani abu da zai faru a duniya cikin daɗi, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Duk mutumin da ya je neman kuɗin shi don mata yake nema. Duk mutumin da yake so ya ɗan yi nishaɗi, ya ji daɗi da sauransu, to da mata yake samun wannan nishaɗin da jin daɗi. Shi yasa ma aka ce in ka koma aljanna za a baka mata dubu kaza. A nan gidan duniya ma aka ce kai kaza. To duk wani abu da kike gani kika ga ai harkokin mata ne. To ma'ana kenan wannan abu ne wanda ake buƙatan ya zamanto cewa ana killace shi kuma ana mutunta shi a inda ya kamata.
Na'am.
To amma kash, waɗansu mazan aka samu akasin haka da ma waɗansu mata ƴan uwan maza. Muka fara kamar da kike mana faɗa. A farkon fari ana farawa rayuwar daga cikin gida.
Na'am.
Wataƙila an haife ki a matsayin ta mace, za ki ji mahaifin yana cewa kash, wasu mahaifan ina ma namiji aka haifa mu.
Mm. Mm.
Ai ni wallahi da na ga mace ne ma gaba ɗaya sai na ji wani iri. To tun daga nan ta fara samun tsangwama. Da ta taso daga gida ana ganin ta ɗan fara tasawa, sai a ce to makaranta. Sai a ce ai mace ce, bari kawai mu saka ta a kowace irin makaranta.
Mm.
Kin ga an ƙara fara tauye mata haƙƙi. Sai ki ji an ce a to yanzu yaya za a yi, sai a ce a rabu da ita, aure za ta yi. Bari kawai a gani kawai kayan sallar nan aka mata na wannan karan, shekarar ta 15, yanzu ma nan shekara 16 ma za a mata aure.
Mm.
Da ta ɗan yi wani abu za a ce ki aure fa za ki. Ba za a ba da ma a barta ta yi abin da take ganin cewa ya dace da rayuwarta da wasu abubuwa. In muka zama ta samu ta daddage mata gama makarantar, sai ka zanci cewa za a ce mata to aiki, sai a ce sai an zaɓa mata aiki. Ga misali za a ce baraki kaza ba sai kaza, baraki kaza ba sai kaza. Ma'ana baraki wani babban aiki za a ce miki ki je ki yi nurse ko kuma ki karantar.
Mm.
Mafi akasari wasu ma basa yarda da nurse ɗin, sai su ce a ce ta ilimin ƴa mace ko ta karantar ne, masu ƙoƙari ma kenan.
Mm.
Wasu su ce a ilimin ƴa mace ai ta koya ma ɗanta da zai rubuta ne ko ya karanta. Na san ga ƙwararriyar mu a Malama Zara Abubakar za ta ƙara bayani akan abin da nake faɗa.
Mm.
Sannan in ta zo kin ga wani ɓangaren makaranta kenan, har an zo ta fara ana tunanin mata aure.
Mm.
To da zarar kuma an mata auren, mijin da ya aure ta ana ganin kwana ɗaya kwana biyu ta fara zama tsohon yayi, sai ya ce a to shi yanzu ma shi fa ke fa kin ma fa ishe ni, sai ya je ya ƙara mata kishiya.
Mm.
Daga an ƙara mata kishiya, bayan ya gama ƙoƙarin ta aihu ta yi me, babu kayan kwalliya, babu kayan kaza, babu kwanciyar mata da hankali, ba ta sama ita mace bace ma da sauransu, sai ki ga ana abin nan, ana fara tunanin wani abubuwa irin waɗannan.
Bayan an gama wannan ta fara zama gyatuma. Tarbiyyar ɗanta na lalacewa, ce ai uwarsa ce. To kin ga ta zama tana fa samun ƙalubale wanda al'umma ne suke tauye mata irin wannan ƙalubalen.
Kashi-kashi a cikin rayuwarta.
Amma ba za mu manta da ɓangaren addini da kuma ɓangaren al'ada ba. A addini lallai yana da kyau a ce mace tana da ‘yancin yin komai in bai saɓa ma addinin ba. Kasuwanci, sana'a da makamantansu. In muka koma baya, matar ma'aiki fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam hamshakiyar 'yar kasuwa ce da arzikinta aka gina addinin musulunci ya zo. To amma mafi akasari zaki ga mutane suna cewa a'a, ai mace kaza ka mace ai ita kawai ta je ta yi aure, housewife. Eh, quite okay, aure mace babu abin da ya fi ma mace a duniya illa aure. To amma ta a batta ta zaɓi abin da ranta yake so. So kin ga ire-iren irin wannan abubuwan na tauye ma mata haƙƙi yana janyo koma baya a gurin matan. Mata da yawa suna mutuwa da baƙin ciki da rashin cikan burinsu.
Haka ne, haka ne. To, in muka dawo gare ki Malama Zara, ke 'yar gwagwarmaya ce ta fannin mata yanda kike yi tsakanin matan aure zuwa mata da ma ƙananan yara. Shin yawancin yara suna samun barazana a cikin rayuwarsu musamman ma a gidajen aure? Za ki ga wani yaron ko mahaifiyar shi ba ta gidan ko kuma ma tana gidan bata isa ta faɗa ba. Wai me ke kawo wannan ne a cikin rayuwar mata wanda matan ne ya kamata su tallafa ma ƙananan yara?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To abin da za mu duba a nan, Malama Khadija, in aka duba farko ma wace ce macen tukunna?
Na'am.
Mace ita wata halitta ce da Ubangiji ya daraja kamar yadda Malam Nazifi ya faɗa. So in aka ce mace, mace ita ce uwa. Mace kusan ita ce ginshiƙin al'umma.
Na'am.
Duk wani wanda zaki ga yau yana taƙama da rayuwarsa, ko matarsa ne ko mahaifiyarsa. Duk wata mace, duk wani namiji taƙamarsa da zai zama shi ya zama wani abu ne, a'a ya succeeding wata rayuwa ce, abu biyu ne a bayan shi, ko mahaifiyarsa ko kuma matarsa. Akwai masu kalma sukan ce Larabci al'ummu madarasatul umma. Ita uwa ita ce uwar al'umma. To shi yasa ake so mace ta zama mace ta gari, ta zama mai ilimi, ta zama mai basira, ta zama mai sanin ya kamata. Sannan in kika duba mace na da tausayi a rayuwarta. Kamar yadda kika ce me yake kawo yawanci ƙananan yara suke samun ƙalubale a cikin gidajensu, wasu ma kuma har sai kiga yaro ya kai ga ya bar gidan mahaifinshi ya zama yana titi. Zahiri silar mace ce. Saboda menene? Yawanci za ki ga maybe ɗan ko uwarsa ta mutu ko kuma a'a mahaifiyar ta bar gidan. So sai ya zama aka auro mace. To yawanci in ba sa'a aka yi ba za ki samu mace na da son kai a wannan harkar.
Na'am.
Ta fi so ta ga nata sun fi sai ta riƙa tsangwamar shi wancan kamar saboda menene ba ita ta haife shi ba. Muna manta da cewa idan mutuwa ne ke ma za ki tafi gurin. Kuma idan cewa rabuwan ne ke ma baki wuce ki rabu ba, saboda kamar shi auren da ajali abu ɗaya ne. Idan rabuwa ne ya zo babu wanda ya isa ya hana. Haka idan mutuwa ce ta zo babu wanda ya isa ya hana. So saboda haka yawancin kiran da zan yi a irin wannan, yawanci za ki ga cases in kika ɗan duba su area court su abubuwa, in aka kai cases ɗin yara wanda za ki ga juvenile ne, ƙananan yara da ba a kai a yi musu shari'a ma a open court ba. Za ki gan su yara ƙanana, in kika zauna kika yi interview da yaran nan kika ji matsalar su, a ƙarshe sai kin samu mahaifiyarsa ba ta gidan, ko ta mutu ko kuma an rabu da ita. To yawanci abin da yake faruwa kenan, saboda haka shi yasa za ki ga yara sun tambare sun wannan. Shi kuma mahaifi idan ya zo yawanci ba zai riƙa bin diddigi yana duba cewa menene ake ma wannan yaron ba. Most of maza idan ya zo aka gaya mishi kawai wane yayi kaza kaza zai hau. Saboda yawancin maza suna so su riƙa pleasing matansu ko da akan 'ya'yansu ne.
Wato su rinƙa daɗaɗawa matansu.
Su riƙa fifita, suna son matansu su zama suna farin ciki ko da akan ɗan ne.
Raɗaɗawa matansu
Wani namijin wallahi ya san abin da aka faɗa akan ɗan shi ba gaskiya ba ne.
kuma baya so.
Yawwa, amma haka zai haƙuri kawai don a zauna lafiya ya kwantarwa da matar hankali. Which is shi bai san cewa wannan al'amari zai zo ya zame masa masifa a gaba ba. Saboda idan ɗa bai samu tarbiyya ba akwai matsala. Kuma in kana cewa kuma zai zame ma wa'annan al'ummar da suke ciki su ma zai zame musu bala'i. Saboda in aka ce kai ka killace naka, wannan ya killace nashi, kai ɗankan da baka killace ba to zai iya ɓata nawa da naka.
Haka ne.
To shi yasa ake so kowa sai ya killace nashi, kai iya bakin ƙoƙarinka sai ka bar wa Allah sauran.
Haka ne, masha Allah. In muka dawo gare ka Malam Nazifi, yawanci a gurin aiki akan samu bambanci tsakanin mace da namiji. Wannan ba ma bambancin cin zarafi ba, sai ka ga sau tari idan mace tana gurin aiki Ko da tana da ilimin da ya kamata ta yi abu, amma sai kaga ana yawan fifita ɗa namiji a kanta, sai a ce mace ce, duk wani dama da ya kamata a bata, ko da ilimin ta ya kai kuma ko da muƙamin ta ya kai wannan guri, sai a yi ƙoƙarin dannewa a ce ita mace ce ba za ta je gurin ba, ko kuma bai kamata ta yi ba, a bawa namiji. Ya kake ganin wannan ga yawancin abin da yake faruwa a guraren aiki?
Wannan tauye haƙƙi ne kuma Allah zai kama wanda ya wannan.
Na'am.
Matuƙa, tunda kin ga na taɓa jin wani tarihi, an ce lokacin Sayyidina Abubakar, Alhaji wani tarihi a bakin shi Abubakar Balagana, ya bai wa mace sarauniya ko kuma shugabanci ko kuma kwamishiniya ko kuma dai wani jagoranci na wata kasuwa a zamanin shi, wanda har ta yanke hukunci ya zo ya ce da ba dan ta yanke irin wannan hukunci ba, baya so ya yanke irin wannan hukuncin, baya so ya yanke hukunci ya zama dai ba daidai da nata, ita ce shugaba ta riga ta yanke hukunci, shi yasa ya bar abin.
Na'am.
Wani ne ya yi aron gizo da sauransu, ya ce da ba dan ta yanke mai hukuncin ba, da shi hukuncin da yake da sai ya fi nata tsauri.
Haka ne.
Kin ga ma'ana salihan bayi sun yi abubuwa na gari kuma sun bai wa mata 'yanci.
Na'am. Na'am.
Kin ga a mun kullum maganar da muke yi shine a bai wa mace, matan nan suna da amana. Idan mace na jagoranci, za ka ga bambancin jagorancin ta ya sha, salon jagorancin ta ya sha bamban da na namiji.
Na'am. Haka ne.
Ɓangaren amana, da wuya ka ga mace tana, namiji yanzu kamar ni ina tunanin in je in faranta ma iyalai na, in sayi gida, in sayi motoci, in sayi wane ne. Ita kuma a burinta shine ta bar a baya mai kyau. Duk da dai muna samun matan da suke wato misusing damar da suka samu su yi ma corruption da sauransu haka, to amma mafi akasari a cikin 100 99 mutanen kirki ne mata in ka ba su jagoranci. To da haka nake kiran mazaje 'yan uwana da mu riƙa ba mata damammakin su, da in Allah ya ba su dama mu ba su.
Haka ne.
Ina da labarin da dama a wannan shirin dandalin maza da mata, matan da suke zuwa daga gurin aikin sai a ce wai ai tunda mace ce ya kamata a bata director, amma ba za a bata director nan ba tun daga mace ce.
Haka ne. Saboda ita mace ce.
Eh, suna kama irin wannan koke nasu da ce a'a mace ce ita ba za a bata ba, kuma a'a tun za a yi ya kamata a ce an bata kamar misali matsayin kaza, a'a mace ce akwai namiji a gabanta.
Haka ne. To kuma malam Nazifi, matan ba za su iya ba ne in aka ba su wannan dama? Kamar darakta haka.
Mata na yin mata na yin abubuwa masu kyau.
Na'am.
Mata na fitar da abubuwa na gari masu inganci. Ki duba Farida Waziri, ki duba sarauniya a Amina ta masarautar Zazzau, ki duba Ngozi Okonjo-Iweala, ki duba ire-iren wa'annan mutane, ki duba Maryam Babangida, ki duba Maryam Abacha, ki duba mata da dama.
Haka ne. Haka ne. Eh. Wai duba da ana cewa matan suna da saurin rauni, to ko dalilin da yasa ake musu haka kenan a guraren aiki?
Eh, akwai maza masu rauni. Ni ina da aboki da na sani in ana sanyi ba zai taɓa zuwa ofis ba.
Mata. Eh. Haka ne.
Bare kuma mace. Tabbas eh mata na da rauni, Allah ya halicce su da rauni, amma raunin su ba nakasa ba ne. Ga misali, da raunin nan kake zuwa ka kwanta da su, su biya maka buƙata, da raunin nan suke dafa maka abinci, da raunin nan suke tarbiyyar 'ya'yanka, da raunin nan suke zuwa su kai 'ya'yanka makaranta su musu PTA, duk kai kana kwance kana bacci.
Haka ne. Haka ne.
Sannan da raunin nan suke baka shawara mai kyau. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana amfani da shawarwarin iyalan shi.
Na'am.
Amma ɗan Hausa ya ce wa a'a wai kar kai amfani da shawarar mata. Da ta ce mishi cewa ya ce mata shi fa ta ce a'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shedani bai taɓa shafan ka ba.
Haka ne.
Wannan mala'iku ne.
Na'am.
A lokacin da aka fara sauka mai da wahayi. Zuwa gurin wa ya je?
Gurin matar shi.
Matarsa.
Madalla. To yaya yanzu a gaya mana wani abu a ringa dukan hankalinmu saboda ana ganin cewa mu mun fito daga wannan yankin na arewacin Najeriya, sai a riƙa bari mata yanzu matan wasu ko da wurare suna abin nan. Yanzu ki duba ki gani, ki kalli mata waɗanda suka ci gaba, sai ki ga in ki ga mace daga wannan yankin da shiganta da kamalarta, sai ki ga tana ba da wani irin misali na abin a nuna kuma na wani misali na ɗagawa a gani.
Haka ne.
Na'am.
Na'am.
Saboda haka Malama Khadija, ku ina so in ga ita Malama Zara Galadima. Zara Malama Galadima, ku ci gaba da abin da kuke yi na wayar da kan mata, na nuna wa mata fa cewa fa su ma fa da a iya damawa da su.
Na'am.
Haka ne.
Haka yake.
Muryoyinsu abubuwa ne da ya kamata a ce ana saurarawa. Saboda me? Saboda shawarar mata na da amfani.
Na'am.
Ba lallai ba ne kowa ya baka shawara, ai akwai namijin da ya baka shawara ba ta da amfani. Akwai shawarar da kuma dama in ka saka zuciyanka a tunanin cewa dama ga abin da nake tunani, to shi yasa zai baka samu shawara nasu mai kyau ba. Amma ka zauna da matarka a gida kana tunanin yin wani abu mara kyau, za ta baka shawara in dan Allah ne, wallahi ta baka shawara in ka dawo waje sai an ci maka yaya. Sannan ni akwai mutumin da ya taɓa gaya min cewa ya ce sirrin ɗa namiji, jin da ɗan namiji ya gan shi ya yi fes fes, ya gan shi abin nan, Wallahi mata ce.
Na'am.
Ko kina da ja, Khadija?
Ba ni da ja.
Babu ja, maganar ka haka take, Malam Nazifi.
Ba ni da ja.
To ko da fa ni kaɗai fa namiji ba a cikin
A'a, kamar yadda na faɗa ne, shi yasa na gaya Malama Khadija cewa ya duk namiji tutiyarsa abu biyu ne, ko mahaifiyar shi ne ko matarsa.
Malam Ai gaskiya yake faɗa.
Madalla.
Kaga kuma duka mata ne.
Kin ga a yau zaman mu da Malam Nazifa shi ne kaɗai namiji a cikin mu, amma kuma na ji daɗin yadda yake faɗan gaskiya.
Ƙwarai da gaske, amma exactly haka akan mata.
Ai ana neman mafita ne ga al'umma.
Wannan haka yake.
Shi isa yake ƙoƙarin faɗi gaskiya.
Sannan kamar yadda ya bada kwatance, muna da sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya, Hajiya Amina, kaga mace ce.
Ita ma mace ce.
Muna da contest a flag bearer na governorship, wato Hajiya Aisha Binani Yola, Adamawa.
Na'am,
To kaga yawanci ma fa da aka zo primaries, sai maza ne suka tsaya fa delegate ɗin nan, suka ƙi zaɓen namiji, Suka zaɓi mace.
To kuma suka zaɓe ta.
Saboda menene? Sun gani a ƙasa, sun ga abin da ta yi musu, kuma tana kai.
Madalla.
To saboda haka ba wai kamar yadda ka faɗa, Malam Nazifi, cewa raunin mace ba shine zai sa a ce ba za ta iya kaza ba. A'a.
To amma kuma in na dawo gare ki, Malama Zara, lokuta da dama za ki ga su matan su ne suke kawo wannan raunin a tsakanin mace. Duba da yanzu za ki ga ko mace ce take driving, mace ce yar uwarta ita za ta fara zagin ta cewa akan mace ce. Kuma bayan haka in kika duba kika gani yanzu kamar ƙananan yara da ake suke samun kansu sun je kamar yin aiki a wani gidaje. Kin ga yanzu ana samun rahoto cewa yadda ake azabtar da su, kuma duk waɗannan matan ne suke yi.
Kamar irin su
To me za ki ce dangane da in yara suka zo gidanka wanda ba naka ba, irin azabtarwar da sauran iyaye mata suke musu?
Yawa, kamar yadda kika ce, idan dama ma Hausa sukan ce wai duk inda ka samu mace tana da damuwa, ‘yar uwarta ce mace. Eh, yawanci to kin ga ba wancan side ɗin na ba da gudunmawa ba kenan, an zo bad side na mata. Yawancin mata muna da son kai. Muna son kanmu da yawa. To shine yake kawo zaki ga in kika ɗauko mai aiki, sai ki maida mai aikin ki ta zama baiwa. Yaran ki na kwance. Ita mai aikin nan fa kina shirya ta ne fa ta zama mace ta gari.
Haka ne.
Rashin ganewa ne zai sa kina pushing mai aiki, ita ce ta riga ta saba so da ta tafi gidan miji, sai ki ga so nawa ne, Nazifi, ba a yi cases ɗin a dandalin mata cewa miji ya auri mai aiki ba, ta iya abinci, ta iya tsaftace gida. Shi kuma dama namiji abin da yake buƙata kenan.
Kawai.
Yanzu wannan ne ka kira shi kawai, Nazifi? Akwai abubuwa da dama da yawa.
Ai, gaskiya, kyan tarbiyya da sauransu.
Yawa, to ai baka sani ba, shi wannan abubuwan da ake ai har da tarbiyya ake.
kin ga
Kaga mai aiki a gida bata isa ta fita ba. Ba ta matsawa ko ina, in dai kaga an fita to 'ya'yan gida ne. Ita ba ta fita. In za ta fitan ma akwai ɗan ƙaramin lokaci da za a bata, to maza maza ki je ki dawo.
Gaskiya ne.
To ita ta ma riga ta saba da killace kanta.
Kin ga an mata tarbiyya.
Ba ta da wannan bazar-bazar ɗin na fita. Kaga wannan?
To a daidai nan idan ka je ta bani dama, malama Zara, wannan ma yana da kyau ku duba wannan ɓangaren. Yara masu aiki suna fuskantar ƙalubale.
Eh, sosai, akwai challenges sosai.
A a gurin iyayen gidansu maza.
Iyayen gidansu da suke ɗauko su Kamar sexual harassment kenan, menene, cin zarafin 'ya'ya mata ta harkar maybe fyaɗe ko kuma wani abu.
Maza.
Zaka ga mai gida ya zo yana neman, ba da aure ba fa, inda aure ne wannan daban, tunda musulunci ya yarda zai je gurin iyayenta ne yayi abin da ya dace. A'a, wannan zaka ga wani yana lallaɓuwa ne don ya ɓata tarbiyyar wannan yarinyar. To a ƙarshe idan ma bata yarda ba, zaka ga ko a wulaƙanta ta ko kuma a kore ta a gurin. Wanda kuma ba daidai ba. Abin da zai kawo misali shine zaka duba kai ma fa kana da 'ya'ya, kuma kuɗin da Allah ya baka fa ba rawa ka masa ba. Damarsa ne ga dama ya baka, kuma ita ma da ta tsinci kanta a gurin ba yin ta ba ne. Haka Ubangiji ya halitto ta ya kasance, ta kasance a gurin. So sai a riƙa duba cewa in har ni ma ba rawa na ma Allah ba, ita ma kuma ba laifi ta wa Allah ba, to ta cancanci a kyautata mata kuma a menene, a tarbiyyantar da ita kamar yadda za a ta. In wani gidan ka shiga, Nazifi, kana shiga zaka gane waye mai aiki a gidan. Kana shiga za gane mai aiki a gidan. Akwai wata mata da na je Abuja na sauka a gidanta, Allah ya mata albarka. Nazifi, in ka shiga gidan ba za ka gane cewa mai aikinta da 'ya'yanta ba. Tare suke haɗuwa su yi aikin. Tare za su yi wanke-wanke, tare za su yi mopping, tare duk wani abu sai ya zama an delegating, kowa yana da nashi abubuwan da zai yi, including mai aikin.
Zai yi. Wannan wanke-wanke, wannan shara, wannan mopping.
Kuma in wata ya yi fa ba a tauye mata wannan hakkin nata na kuɗi ba. Matan nan ta burge ni wallahi, har sai da na yi magana. To
To wani jan hankali zaki ma iyayen da suke irin horar da yaran da ake kawo musu zuwa aiki a gidajensu?
Kamar bayi, bautar da yara suke yi, bautarwa.
Eh, su mai da su kamar ma ba 'yan adam ba.
Domin aka ce bautarwa ba aiki ba ne. Aikin bauta yana fita daga hayyacin mutum ne. Aikin bauta yana zama kamar za ka iya mutuwa akan wannan aikin. Za ki ga wata da ta ga irin wacce take wa aiki, sai ki ga Daga gani ke kin san kawai yadda za ta ruɗe. To shi yasa ba sa ganewa. Idan kika tafi kuma kika bar 'ya'yanki, kin ga inda ake samun cewa suna mugunta ma 'ya'ya, yawanci sakamakon abin da iyayen suke musu ne.
Mm.
Kin cutar da ita, kin dake ta, kin wulaƙanta ta, kin hana ta abinci sai ƙanzo, kin mata wulaƙanci.
Mm. Kin hana ta abinci mai kyau.
Kina barin 'ya'yanki, ita kuma sai ta huce abin da kika mata. Kin gani ya zama kenan an samu menene, ba a samu abin da ake so ba. Tunda kuma
Kyakkyawar alaƙa.
Mm.
yawwa, tunda in dai har zaki fita ki bar 'ya'yanki a gunta, to za ta rama abin da ta mata, kika mata.
Mm.
To yana da kyau ya zama akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninka da menene, da ɗan da ba naka ba.
Mm. Mm.
Kullum a rayuwa ka riƙa fatan in Allah zai kawo ɗan da ba za ka riƙe shi tsakani da Allah ba, to kar Allah ya kawo maka shi.
Wannan haka yake.
Saboda za ka iya mutuwa ma shi wannan da kake ganin ba komai ba ne ya zo ya tallafi 'ya'yanka.
Haka ne.
To yana da kyau ma mu mata mu gane cewa mai aiki ba baiwa ba ce.
Mm.
Kamar yadda kika haifi ɗanki, haka ita ma uwa ta haife ta. Condition ne ko kuma in ce yanayi shi ya kai ta ga haka, kuma yanayin da ba ita ta zaɓa ba, babu mai zaɓen talauci ko arziki. Duk daga Allah suke. So in
Malam Nazifi, so tari za ka ga mata haziƙai ne, za ka ga ko da a aji a makaranta in ka je ka yi bincike za ka samu position zuwa na ɗaya zuwa na biyu, wani lokaci har na uku za ka ga mata ne suke ɗauka.
Na.
To amma kuma saɓani za ka ga al'umma so tari za ka ga wa'insu iyaye maza in har 'yar shi mace ce, to makarantar da zai kai ɗa namiji ma daban, makarantar da zai kai mace daban. Shin me yake kawo wannan bambanci tsakanin ko da a gurin karatu sai an bambanta su saboda 'ya mace duk dan ita mace ce wanda ita bata san yadda aka yi Allah ya halicce ta a mace ba?
To, wannan al'ada ce kuma mara kyau.
Mm. Na'am.
Kafin na baki wani amsa, bari in ɗan taɓa batu da ta yi ta Hajiya Zara ta yi.
Mm.
Kin ga wannan matsala tana zuwa ko da a gurin aiki ne.
Mm.
Yau idan kana da mai gida a gurin aikinka a matsayin ki ta mace, idan ya nemi wani abu a gurin ki ya hana kika hana shi, to daga nan kin zama mai abin tsana, abin tsangwama, kai ba za ma a baki ci gaba ba sai an neme ki, sai kin ba da jikinki kafin a baki ci gaba a gurin aiki.
Mm. Mm. Mm.
Ba za a baki dama ba, wata dama da zaki samu ba sai har kin ba da jikinki kafin a baki wannan damar.
Mm.
To kin ga wannan duk cin zarafi ne.
Mm.
To wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Bugu da ƙari, kamar tambayar da kika yi, kika ce ba ana bambanta tsakanin namiji da ta mace gurin makaranta, gurin
Ba da ilimi, ba da ilimi.
Mm.
ba da ilimi, musamman ma ga iyaye da suka tsuguna suka haife su.
Mm.
Mm.
Shi ne nace wannan al'ada ce mara kyau, al'ada ta jahiliya.
Ta ƙula ma jahiliya.
Mm.
Saboda zamantakewa, addini da sauransu. Ina faɗan addini saboda mutane suna fakewa a bayan addini suke wannan ta'addanci. Don ta'addanci ne.
Na'am, na'am.
Wato Malam Nazifi, addini ya ba da daman ka ba su ilimi daidai babu bambanci kenan.
Sosai sosai.
Cewa aka yi ku tashi ku nemi ilimi, namiji da na mace su nemi ilimi.
Na'am.
Mm.
Yanzu idan ka je ta yi laifi a matsayinta ta mace,
Mm.
Mm.
za a mata hukunci ne, ba za a ce ai ke mace bace.
Mm.
Haka ne.
Za a miki hukunci daidai da wannan namijin.
Mm.
Mm.
Idan namiji ya yi laifi, za a mai hukunci ne daidai da abin da doka ta faɗa.
Mm.
Na'am.
Mm.
To me yasa ake bambanta irin wannan gurin?
Mm.
Neman ilimin daidai a baku, ku nemi ilimin ku daidai. In ku nemi ilimin daidai a baku equal right, ku je gurin neman aiki, ki saka sunanki Hadiza, in saka sunana Nazifi, in na cancanta a bani, in kin cancanta a baki.
Mm. Mm.
Na'am, na'am.
Wannan shine abin da ya dace.
Mm.
Mm.
Saboda haka ƙarya suke yi, ta'addanci ne yake sawa su ce wai za a tauye ma 'ya'ya mata ilimi ba abin nan.
Mm.
Wa'yansu sukan yi tunanin wai aure za ta yi, ita ba za ta samu wani abu a rayuwa ko ta zo
Sannan
To Malama Khadija, ban
ta taimaki
to idan ta yi auren,
ɗan tari
iyayen ba.
Khadija,
numfashi a
Na'am.
ya Hajiya
wannan gefen ba Malama Nazifi.
Eh.
bari sauka.
Na'am.
Idan ta yi auren, ai ka gina al'umma.
Haka ne.
Ma'ana waɗanda za ta haifa, mijinta ta aura ai ɗanka ne, dan sirikinka ɗanka ne.
Haka ne. Mm.
Ko?
Na'am.
Mm.
Sannan 'ya'yan da za ta haifa jikokinka ne.
Na'am.
Mm.
Addinin ma ya ce jikokinka 'ya'yanka ne.
Haka ne.
‘Ya'yanka ne sosai.
Haka ne.
Kin gane ko?
Mm.
Mm.
So saboda haka muguntan kai da kai ne. Kai ne nakan ne muguntan kai kama kanka.
Mm.
'Ya'yanka ne, jikokinka ne, ɗanka ne shi ma, sannan kuma idan ta yi kyau, al'umma ta yi kyau.
Mm. Na'am.
Mm.
Kuma kai ma za ka mora.
Mm.
Daman shi ina tarihin Nana Maryama.
Na'am.
Wani lokaci Malam Nazifi sai a ce saboda kaga tsadar rayuwa haka akan kai 'ya'ya mazan manyan makarantu su kuma mata a kai su 'yan daidai saboda tsadar rayuwa da ake ciki.
Mm.
Ba magana tsadar rayuwa. Duk ɗa Allah ya bashi arzikin shi ne.
Mm. Mm.
Nana Maryama zan da miki da bayaninta.
Mm.
Lokacin da mahaifiyarta haife ta, ta ce gashi ni na yi tunanin Allah ya bani ɗa namiji ne, sai gashi an bani ƴa mace.
Mm.
Amma ƴa mace ba kamar ɗa namiji ba ne.
Haka ne.
Kin gane?
Mm.
To yaya zan yi? Dan Allah ya nuna mata cewa fa Ɗa namiji wancan ma za ta iya.
Macen ma za ta iya.
Mm.
Sai aka ba ta suna ma Maryama, baiwa Allah, wanda kuma Maryam ɗin nan wani ina ne bata zaga ba.
Na'am. Na'am.
Ina kuma sarauniya Bilkis,
Na'am.
Mm.
mai mulkin duniya, wanda annabin Allah ma sai da jinjina ma mulkinta.
Mm.
Na'am.
Kuma mace ce.
Kuma mace ce.
Mm.
Saboda haka ka ba wa ɗanka, ‘ya'yanka ilimi daidai. Idan ita ce babban ‘yarka ba ta ilimi, baka sani ba ɗan naka namijin yana da tsawon rai ko bai da tsawon rai.
Na'am.
Baka sani ba ɗan naka namijin Allah ya mishi arzikin ta ko bata mishi ba.
Haka ne.
Saboda haka muna jan hankali kafin mu shiga tallan mu, muna jan hankali ga iyaye, muna jan hankali ga shugabanni, muna jan hankali ga hukumomi, muna jan hankali ga al'umma, a baiwa mata ‘yanci su dama amma daidai da abin da ya dace.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am.
Kada a tauye su.
Mm.
Mata kuma dan Allah an ba ku dama ku zama ambassadors na gari.
Mm.
Kada ku je ku fusatar da kanku, kada ku je ku yi abubuwan da ba su dace ba. A nan nake cewa mu karɓa saƙo ko?
Na'am. Haka yake masu sauraron mu, muna zuwa ba da daɗewa ba. Manta muna nan a cikin shirin dandalin maza da mata, kuma muna tattaunawa akan cin zarafin 'ya'ya mata. Sannan kuma za ku iya bin mu ta shafinmu na Facebook Live inda za ku gan mu na kai tsaye kuma ku yi tsokaci akan shirin da muke tattaunawa a kai. In muka dawo gare ki Malama Zara, akwai batun cewa waɗansu matan har addu'a suke kada suka haifi 'ya'ya mata. Wai shin me ke kawo haka ne a cikin al'umma?
Eh, abin da yake kawo cewa mace har ta yi tunanin cewa ko kuma a sa mata tunani, don yawanci sa musu tunanin ake cewa ba za kar ki haifi ƴa mace.
Mm. Mm.
Yawanci maybe kin san kika tashi ai baki san ma wani ma ke baki san ma wace ce
Jinsi.
Jinsi za ki haifa ba.
ba, ke ma haka kika ga aka haife ki, ke a matsayin ki na mace.
Na'am. Mm.
To idan kika tashi kika yi aure, ke ma baki san wani jinsi zaki fara haifa ba, a'a namiji ne ko mace. Abin da yake kawowa Malama Khadija guda ɗaya ne, in kika auri miji ne, sai fara ce miki shi fa baya son ƴaƴa mata.
Na'am.
To me yasa yake son ki? In dai har baya son ƴaƴa mata, to ke me zai yi da ke?
Ke
Saboda ke mace ce ke ma.
Mm.
So saboda haka idan kika yadda kuma kika auri irin wannan, to dama abin da zai fara threatening ɗinki da shi ko shine fara yaƙar ki ta ƙasa da shi, shine idan kika haifa masa menene ƴa mace. Sai ki ji mace da kanta tana cewa ni bana son haifi ƴaƴa mace. Ba ita bace bata so, mijin ne zai ci zarafinta idan ta haifa masa ƴa mace.
Wata takan yi kukan wai yawanci 'ya'yanta mata ne shi isa ba ta so ta haifi 'ya mace.
Allah sarki, mai ƴaƴa mata ni ko ganin ta nake ƴar gata, ni ina ma Allah zai bani duka ƴaƴana mata ne.
Na'am.
Ni duk macen da na ganta ko namiji ne idan na gan shi da ƴaƴa mata sai in ce wallahi kai ɗan gata ne. Allah ya maka gata amma ba za ka gane ba sai nan gaba.
Mm.
Ranar da za ka gane cewa can ka ce fa ne ake kaiwa kai kuma kawo maka ake yi.
Mm.
To nan ne za ka gane cewa lalle ƴa mace na da amfani, saboda zai yi wuya Khadija ki sa wani abu a bakin ki baki tuna da mahaifiyarki ba. Zai wuya ko a wace duniya kike sai kin tuna da mahaifiyarki. In ba kya ƙasar ku sai kin nemi mai lura da ita cewa in kika ci wani abu za ki gani ana kira ku je ku sayan mama kaza, ku je ku sai, in kika bincika mace ce.
Na'am.
Shi namiji in ba ya samu mace ta gari ba, kin ga inda still mace ta sake biyowa bayan namiji ko, in ba mace ta gari ya samu ba wallahi shi da uwarsa ma sai ta raba shi.
Mm.
In zai yi ma uwarsa abu sai ta riƙa jin haushi tana hana shi. To idan kuma Allah bai sa shi mai lura ba ne sai iya faɗawa wuta silar matarsa. Saboda menene? Za ta riƙa hana shi duk wani alkhairi da zai yi wa mahaifiyarsa. A tuna bantun ƴan uwa, ƴan uwa tunda su ma dai sun zama dole, amma na mahaifiya ya wuce duk inda ake tunani. To shi yasa ake so idan aka gina macen ta zama ta gari, idan ta aihu ta yi aure, dole al'ummar da za su fito a tsatsanta ma na gari ne.
Mm.
Saboda menene? Ta san kanta, ta san meye rayuwa, ta san irin al'ummar da take ciki, ta san irin yadda za ta yi tarbiyyar 'ya'ya su zama al'umma na gari da jama'a za su yi alfahari da su.
Na'am.
To kin gani, saboda haka zai zama shi yasa aka ce, shi yasa tuntuni nake fara faɗa, duk takaman namiji abu biyu ne, ko mahaifiyarsa ne ko kuma matarsa. To shi yasa ake cewa yawanci iyayen maza ki ga 'ya'ya suna cewa 'ya'ya maza Allah ya haɗa ku da mata na gari, Allah ya haɗa ku da mata na gari.
Mm.
Duk abin da suke tunani kenan shine mace ta garin shine za ta sa ka ka zama. Saboda shi namiji in ya koma gidan matarsa ko wallahi tarbiyyar gidansu ya batta. Na matan nan ita za a ɗora a kai.
Mm.
Matar ce duk wani abu da za ta zo da shi kuma nata ne. Sai ki ji ana cewa ya canja, ya canja, ai duk ta canja shi. Canjin nan abu biyu ne, ko ya zama mutumin kirki ko ya zama saɓanin haka.
Masha Allah. Malam Nazifi, akwai batun cewa tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi sauƙi, amma kuma hidimarsu ta fi wahala.
Ko abin da ya sa yawanci iyaye maza ba sa son 'ya'ya mata kenan? Ko yaya ne kake gani a ra'ayinka?
Eh, haka ne, tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi wahala.
Aka ce wai ya fi sauƙi.
Eh, ya fi sauƙi.
Sai dai hidimarsu kuma ta fi wahala.
Eh, wannan ba haka ba ne.
Na'am.
Saboda duk abin da muke, tunda muna da inda muka dogara, za ka duba ne.
Na'am.
Aka ce fa idan ka aure da 'ya'yanka mata guda nawa?
Guda biyu.
Za ka iya guda biyu?
Uku.
Aka ce aka fara da guda biyu, aka ce uku, har mai ɗaya ma aka ce.
To in Allah da ka iya shiga aljanna.
Haka ce zai shiga. Na'am.
To ana saka maka rai. To kin ga kuwa in za ka yi aiki da hankali, ai abin ƙoƙari ne maka janyo.
Sosai.
Sannan kuma bugu da ƙari, duk wani wanda yake da 'ya'ya mata, wannan mutum babban mutum ne.
Na'am.
Bayan 'ya'yan shi iya da wasu 'ya'yan.
Na'am.
Bare in Allah ya so yadda ba zai tagayyara ba. In dai yayi tarbiyyar nan.
Na'am.
Shi yasa aka kwaita mashi ya tarbiyya. Ga misali, na aure, ina da 'ya'ya mata guda uku. 'Ya'yana sun zama guda nawa? Guda shida.
Shida.
Wa'inda lallai za su taimaka min. Haka zalika man ka 'ya'yan maza za ka auro 'ya'ya mata, za su auro 'ya'ya mata su zama guda shida. To amma wani 'ya'ya matan naka girmamawan da darajawan yanzu in dai ɗan kirki ne ɗan masu tarbiyya, ba zai yarda a ce ga sirikin shi na shan wahala ba.
Haka ne.
Haka zalika ita ma in aka bata ta yi abin da ya dace, aka yi mata tarbiyya, aka bata ilimi. Ai an ce a ba da ai daga cikin haƙƙi ma na addini. Na san malamai magada annabawa suna shigowa. Yana da kyau ka ba da ilimi. Ba a ce maka wani ilimi ba ne. Aka ce ka ba 'ya'yanka ilimi. An tambaye ka wani ilimi ne? In dai ba kai Boko Haram ba ne kan ai kamata ka ba 'ya'yanka ilimi.
Wato kowane fanni kenan.
Kowane fanni ne, ai ilimi, ai ilimin kasuwanci ne da ilimin addini.
Haka ne.
Ilimin Da ilimin zamantakewa da kuma ilimin
Ilimin zamantakewa.
Addini.
Addini.
Na'am.
So da haka dole ne za ka yi zamantakewa ne baka da ilimi. Yanzu Khadija yau ba idan ka da ilimi za su ɗauke ki a gidan rediyo na? Da ita wannan baiwa Allah ba ta gwagwarmaya, ba ta aiki a kotu, ba ta aiki da NGOs daban-daban, za a kira ta gidan rediyo ta yi magana. Shi wannan yaron Awal Ibrahim GSM da baya wannan abu za an isa ba a kira shi. Wannan yaron Sani Jabs da yake maganan ba ɗin nan ba basira ba ce, karatu yayi.
Basira, haka ne.
Shi ko yaron nan Rabiu Sabo da yake lissafi a gidan rediyon nan ba ilimi ba ne?
Ilimi ne.
Ga wata yarinya na Ummu Kulsum. In ta fara miki bayani sai ki sha mamaki.
Haka ne.
Ilimi ne.
Haka ne.
To me ya sa duka yanzu dukkan mu ba ilimin muka je muka yi ba?
Haka ne.
Ke dai Allah saka baki mu da alheri.
Amin ya Allah.
To masu sauraron mu, da haka za mu ɗan numfasa, muna dawowa ba da jimawa ba. Masha Allah, masu sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin dandalin maza da mata. Malam Nazifi, za mu ɗan leƙa Facebook Live ɗinmu inda za mu kai da saƙonni kashi-kashi. Mun samu saƙo daga Murtala Yahaya, ya ce yana mana fatan alkhairi kuma suna jin daɗin wannan program ɗin da muke, Allah ya ba da sa'a. Sannan sai Abdulmalik Ishak ya ce iya maka fatan alkhairi Malam Nazifi. Sai Mansur Jos Mansur ya ce iya mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da aljannatu firdausi. Sai Ahmad Suleiman ya ce ina muku fatan alkhairi. Sai Musa mai sai da magani Garba ya ce ina jin daɗin wannan shiri naku kuma ina kallon ku kai tsaye daga nan garin Taraba. Sannan kuma sai Malik Malik ya ce iya mana fatan alkhairi. Sai Sa'idu na Baba ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, gaskiya abin da kuke tattaunawa a kai abu ne na tarbiyya ga iyali, musamman ma 'ya mace. Sannan kuma sai Sa'id Muhammad Umar ya ce salam, ni dai abin da zan ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi domin wannan tarbiyya ce musamman ma ga 'ya'ya mata, kashi 100 kenan da ya kamata a tattauna a kai. Sannan kuma sai Aminu Hassan Fago ya ce iya mana fatan alkhairi. Sai Alhaji Yaro Bulbula shi ma ya ce yana fatan alkhairi, yana jin daɗin wannan shirin da ake yi. Sannan kuma sai Murtala Yahaya ya ce yana mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu tashi lafiya, amin.
To madalla, an gaida malama Khadija tare da fatan za a ji aiki da abin da aka saurara, kuma in kuna buƙatar sauraron wannan shirin kuma za ku iya zagawa ta kafar mu ta sada zumunta ta Facebook Live da Awal Ibrahim ke kula mana da shi don ku ji shirin. Haka zalika kuma muna nan a kafar sada zumunta mu kuma fagen shirya watsa shirye-shiryenmu na intanet, wato podcast ɗinmu. Da yamman nan in ku koma za ku ji wannan shirin a podcast ɗinmu Unity FM Radio Podcast. To yanzu kan Khadija, sai mu shiga tsarabar masoya ko?
Wannan haka yake.
Ina Galadima?
Ga wata a nan.
To masha Allah, yanzu mu shiga tsarabar masoya. A akramakallahu, barka da shigowa.
Barka dai Nazifi.
Masha Allah, CD muna godiya tare da fatan Allah ya saka da alkhairi. An dai ci gari.
Na'am.
Eh, akramakallahu, baiwa Allah ta yarda mun yi waya.
Na'am.
Kuma ta yi maganganu masu daɗi wanda dai iya inda masu sauraro su iya saurara mun yanka iya gurin.
Na'am.
Wanda kuma muna ƙara maka addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taimake ka a duk abin da ka sa a gaba. Irin dukiya da ka sa a cikin wannan guri dan ya zamanto an raya sunnan kakanka Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muna addu'ar Allah ya sanya a mizanin lada.
Amin ya Allah.
Muna ƙara wa Sidi ɗan Sidi na Sidi da Sidiya jikan ta Sidi baban Sidi fatan alheri tare da fatan Allah shi ƙara dafa maka. Malam, idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata muna tattaunawa ne kan batun, makon da suka gabata muna tattaunawa ne kan batun waɗansu bayan Allah, mata da miji da 'ya'yansu da kuma dangin miji, wanda wannan ya shafi cin zarafin mata da sauransu da kuma rashin fahimta na wace ce mace. Wannan bawan Allah dai ya yarda a gabanka ya kuma ba da haƙuri akan tafiya da yake na tsawon lokaci ya manta da iyalin shi a gari ya tafi neman kuɗi kuma ya dawo babu ko sisi. Haka zalika ita wannan baiwar Allah ta tsaya ta ɗaura ɗamara tana ta ƙoƙari ta ga ta yi sana'a. Hakan ma ya sa take sai da shinkafa da wake har Allah ya sa ta gina gidanta ɗan daidai babu babu fallasa. A nan ne ta ga cewa tsangwama ya ishe ta tsakanin dangin miji, ta tattara nata inata da 'ya'yanta ta tafi gidanta ta buga buhu a hunduna ta shiga ɗakin gidanta ta ɗiba kayan iya kayan mijinta ta zuba a gefe. Idan mai sauraro bai manta ba, haka muka yi. A nan ne mutumin gogon na malam ya dawo ya ce shi sam fa bai ga abin da zai sa matar ta fita da gidan gadonsa ba, lallai ta zauna a wannan gida ko da ko yankan naman ta ake yi. Ita ce da ta zauna a wannan gida sai dai in a fasa auren, duk da cewa dai sun haifi 'ya'ya. A nan fa aka riƙa kai gwauro a kai mari, tsuguna ta ƙi ƙarewa har Allah ya sa bayani ya zo makaranta mai albarka ta Sheikh Sharif Nasir Alfalaki, wanda kaɗan ne wannan daga cikin irin abubuwan da malam yake gabatarwa. A nan ne aka samu tsawon makonni 6 zuwa 5 har Allah ya sa aka shigo da bayanin nan, muka zo a nan ɗin ma mun ɗauki wajen makonni 3 zuwa 4 muna tattaunawa game da wannan batu. Daga nan ne dai aka ce to yanzu ya za a yi? Bawan Allah ya ce shi ya aminta ta je amma dai da sharaɗi. Menene sharaɗin nashi? In mai sauraro bai manta ba ya ji mun saka wannan batu. Cewa lallai ta ɗaura mai aure gangare amarya sabuwa fil a leda ta je can ta ci gaba da zamanta da 'ya'yanta. Ita kuma ta ce to ita yadda ta aminta amma ta wani fasali ta ina magada annabawa su zo a yi baje a yi zube ban ƙwaryan hadisai da fiƙihu a tabbatar in an yadda a ba da wannan sai ita ta yarda za ta iya cin bashi ko kuma yaya ne a san da za a yi. Ya ce kada mata manta lokacin fa dai aure ta fa ya aure ta ne da sadaki kaɗan. Ya ta ce mishi kada ya manta lokacin da ya aure ta fa ya aure ta da sadaki kaɗan, yanzu kuma sadaki ya kai wajen 50,000 ko 100,000. Kaji nawa ne sadaki ne yanzu?
100,000 da 'yan kai.
A haba.
200 ne.
Khadija, Galadima 200?
200 ne.
To shi fa a nan ya ce shi fa sai an mai aure. Ta ce to ita yanzu ya za ta yi kenan? To fa nan Sharif Marasa Falaki ya shigo ya nemi magabatanta. Da farko an nemi mutanen anguwansu da limamin anguwa da shugaban malaman na anguwa da masu faɗa a jinin anguwa da kuma ƴan uwanta da kuma ƴan uwan shi da ma kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan batu. Aka ringa ƙoƙarin a ga yadda za a sulhunta wannan lamari. To amma daga ƙarshe ga abin da ita take cewa a cikin wannan bayani. Idan DJ Jabs ya shirya sai ya sako mana kaɗan daga cikin bayanin ita wannan mata da muka yi bayani a kanta, wanda sauraro zai ji daga nan kuma sai Sharu Wasu Alfalaki ya ɗora a kai. Sharu, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Wa alaikum salam. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Nazifi ne daga Unity FM Jos.
Ok, Allah sarki. Na gane kamar da lafiya aiki.
A lafiya ƙalau, ya komai da komai?
Alhamdulillah.
Sannu sannu. Dama kamar da muke alƙawari na ce zan kira saboda mu ɗan gaya ma mutane halin da ake ciki, don wancan karan mun saka muryar shi Alhaji. To mutane kuma suna so su ɗan ji ina aka kwana kuma su ji muryar ki. Shi nake roƙon ki da sunan Allah ki ɗan ba mu dama mu saka muryar taki a rediyo ɗin.
Allah sarki, ba damuwa.
Ehe. To ina aka kwana? Mun ji an ce an yi sulhu. Ya ake ciki? Ina aka kwana? Yaya batun komawa gidan shi? Yaya batun kuma a yara da sana'a?
Eh wallahi, wannan an riga an yi magana da ni da iyayena da kuma nashi.
Na'am.
An riga mun yi magana da ni da shi kuma malam kuma ya zo ya saka baki.
Na'am.
Malam ya yi magana akan cewa ni ba zan zauna a Abu ya zo na rikici, ba zan zauna a gidana ba. Zai kama min haya ko ba zan zauna a gidan nasa ba.
Na'am.
To zai kama min haya a ciki. To sai in koma ta da ni da 'ya'yana da kuma shi.
Na'am. To ma'ana kenan yanzu kowa zai fita da kowa zai matsa daga matsayar da ya tsaya.
Yanda aka yi kenan. Eh, to dama mu akan shi malami da ya riga ya zo yi wannan maganar kan cewa tun da shi ya ce ba zai koma gidan na na riga na yi ba. To sai dai ya kama min haya. Ni in koma gidan shi kenan wanda shi ya kama da kuɗin shi. In ya so gidan nawa, to sai malami magana ke kan to gidan da na riga na gina da kuɗin nawa za a samu yan haya a zuba.
Na'am.
Tunda shi ba zai koma ba, ni kuma ba zan koma can ci gaba ba. In kuma haka ne, to sai dai auren mu ya rabu. To kuma tunda da 'ya'ya ya ka ce ba za a yi haka. A daidaita.
To ya batun sana'ar shi?
Eh, to magana sana'a, kawun shi ya riga ya yi magana, yake cewa zai siya mishi a da sahu domin ya samu abin yi.
Na'am. Oh.
Abin da zai dinga ci da mu yau da kullum.
Ah, to alhamdulillah. Ki ce to ai.
Saboda tafiyar nashi ya riga ya yi tazara da yawa.
Eh.
To hakan bai kyauta ba saboda ƙananan sun riga sun yi yawa. Kowa da albarkacin bakin shi da zai zo yana gaya. To ganin haka sai ka ce to bari ya je yi abin da zai dawo a rana.
Eh.
Kuma menene ya zai dinga gani wa idon shi.
Haka ne.
Ko kuma menene zai ji kuma zai gani da idon shi.
Gaskiya ne.
To ka ji yadda aka yi.
A to muna muku barka barka.
To godiya nake, malam Nazifi.
Me za ki ce ga tashar Unity FM da kuma shi malam da sauran al'umma na unguwa da suka sa baki?
Eh, to gaskiya ina godiya sosai ga malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma basira.
Amin.
Ina kuma al'ummar annabi fatan alkhairi, ina kuma ina mai Unity FM fatan alkhairi da kuma mutanen da ke ciki da ma'aikatan ciki gaba ɗaya da kuma kai ɗin gaba ɗaya. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Allah kuma ya bar zumunci.
Amin. Allah ya ƙara muku danƙon soyayya da mai gidanki, sannan kuma Allah ya raya ki. Mun gode.
Amin ya Allah, to na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. To madalla masu sauraron mu, kun ji daga bakin mai ita wannan baiwa Allah ga abin ta faɗa, kuma alhamdulillahi sharu muna ƙara godiya.
Madalla.
Akarmakallahu, me za ka ce?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala al-fatih al-khatimi wa ala alihi qadar dar al-azim. Wato a Nazifi an buga. Amma bugawan
Bakin rai bakin fama.
an kwashi. Ba ya asara ba, an yi riba.
Sosai akarmakallahu.
Ko da yake babu asara ga baki ɗaya. Shi wannan miji na mata ya bani mamaki. Domin mamakin da ya bani, su maza an san su ne ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Allahu
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga kuma bakin da bai taɓa yin zance na son zuciya ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namiji tsayawa yake da kyau, ya kai gwauro, ya kai mari, ya yi sana'a, ya ci da iyalan shi. Shi yasa aka ce namijin yana saman macen, saboda wannan zuwa da kaiwa da komowa da ɗaukan wahalhalu na yau da gobe da yake yi. Idan baya wannan, ya zama namijin hoti-ho.
Wayyo Allah. An samu akasi kenan.
Ka gane ko? An samu akasi. To mamakin da ya bani, ya za ka tsaya ka yarda mata ta ci da kai? Wannan kuskure ne babba. Abu na biyu, rashin sanin addini ko kuma son zuciya ya shiga, cewa ta yi mishi aure.
Yawwa.
A waɗannan 'ya'ya da aka tara, bacin koma menene, bal yanzu ita ce ma ba ta so, kul'i ne da sauransu, sai dai a dawo maka da sadaki, a mayar wa mutum sadakinsa kawai.
Tunda akarmakallahu ma ita kan ga 'ya'ya kuma ya riga ya gama ƙarewa.
Eh, kowane addini ne wannan, za a mai da sadaki kawai.
A misali shi da yake
Amma wai magana wai cewa a masa aure, wannan duk bai kaga mutuwar zuciya ta shiga ciki.
A mashi aure.
Abu na uku, a tafi kurmi, a je a yi wata 6, wata 8, ba uwar kuɗi ba riba, wani lokaci ma ya dawo ba lafiya. Wannan sana'a da take yi Shine za a aika wajen masu magani a karɓo komai da ruwanka. Akwai kasan mata duk doktoci ne matanmu na gida. Daga ba lafiya ta ce a ku siyo masa kaza.
Eh, wani ƙwarai kuwa.
Sai ku siyo kaza ka gani.
Eh.
Bintu, gaskiya ne, sun san magunguna iri da an kawo mishi, ya ɗebi shinkafa da wake ya ci ya ƙoshi, ta ce sha magani, sai ya kwanta.
Sun san magunguna
Kaga ya zama hoti hoti.
Subhanallah. Abu ya gwaran gwaran namiji da suna Hajara.
To, namiji da suna DJ. Saboda haka a ɗan uwan shi Allah ya saka mishi da alkhairi, wato Nazifi.
Eh, to yawa aka maka lawo.
Zumunci.
Ya aka yi ne har
Eh, zan kai ka a yadda aka yi. Na'am. Zumunci wani abu ne.
Na'am.
Mu daina barin ƴan uwanmu suna shan wahala in har muna da yadda za mu yi mu fitar da su. Wa ne ko ƙani ne Allah ya ba shi dama. Ko wan uba ko ƙanin uba ko ƙanin uwa ko wan uwa. Idan Allah ya baka Nazifi naira miliyan 100, 500, wallahi ba naka ba ne kai ɗaya. Har da rabon ƴan uwanka.
Kuma wajibi ne?
Ka ba su ƙwarai kuwa. Ai lokacin da aka fara saukar da saƙo na farko bayan iqra bismi rabbikal lazi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam, wayannan su ne ayoyi biyar da suka fara sauka. Wannan an kori jahilci kenan.
Masha Allah.
Sai Allah ya ce manzo Allah wanzur ashiratakal aqrabin. Yace danginka na kusa, Qur'ani ne wannan. Ka je ka tara Banu Muttalibi, Banu Hashim, ka sanar da su da wannan saƙon, gaya musu muhimmancinsa. Duk wanda ya karɓi wannan saƙon, faqad faza fid dunya wal akhirah. Ya rabbanta duniya da lahira.
A fara daga gida.
A fara daga gida. So da haka ai muhimmin abu ta inda kake gane jin daɗin mutum ko rashin jin daɗin mutum guri biyu ne. Ka kalli ɗansa. Yana zuwa makaranta, yana da takalmi a ƙafar shi, wani irin kaya ne a jikinsa. Ya isa kawai ka fassara waye uban shi. Domin babu abu mai zafi in dai mutum mutumin kirki ne, ba abu mai zafi a rai kaga ɗanka bai tafiya makaranta. Kaga ɗanka ya tana tafiya ba takalmi. Kaga ɗanka yana jin yunwa wanda kai sanadin zuwansa duniya. In mutum mutumin kirki ne ba zai taɓa barin matarsa tana shan wahala ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Duk yadda zai yi ƙoƙari ya ga rufin asiri, domin a nan ne ake fara ganin rufin asiri. Amma kar mutum ya zama tsaka tsami. Za ka sa riga mai kyau ka fita waje, amma ka siya mutane, amma da mutum an zo gida sai ka ga matarsa kamar yau muka zo gobe za mu koma.
Kamar siya ma mutane abu a waje sun Subhan
A firgice malam tana zance tana haɗa hanya.
Allah sarki. Ita ba tsohuwa ba, ita dai ba tsohuwa ba, ita kuma ba gata ba.
Ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba, ta ɓadda kamar a'a wance ce wannan. Kin san ai Bintun, kin tuna akwai irin mutanen mu a cikin gari ai.
Ya jirkita ta.
Ya jirkita ta.
Haka yake.
Ka ganta kana ta wai wannan wance ce ko ba ita ba ce, saboda an mata bugu irin bugun nan irin na bugun kaya da ake ta bugu malam.
Ya mai da ita upside down.
Allah sarki.
Amma shi in ka gan shi yana ta dariya akan dakali ko kan benci.
Fes.
To wannan irin waɗannan gobe kiyama shamajika suke tashi da shi, saboda ba a rubuta su a cikin adalai, ba adalin mutum ba ne shi. Ya fita daga cikin adalai.
Akar maka lawo, na ji an ce fa akwai mutanen da suke rubu wasu wanda suke rubuta cewa idan mutum ya ce da iyalan shi ya musu abin kirki Allah ya saka mashi, Allah ya kaza, waɗannan wasu mala'iku ne da suke tare da mutane.
Ai wato ba ma inda gizo ke saƙa wannan hadisi ne.
Na'am.
Sannan duk sadakar da za ka yi, kamar maganar da ka faɗa kafin mu ƙara yawancin zance.
Na'am.
Wasu mutane masu son burgewa.
Akar maka lawo, kafin mu ma bari mu burge da wannan saƙon, idan muka dawo sai mu ɗora. Na gani da James ya riƙe wuta.
50,000 ne ko
To masu sauraron mu, barka da dawowa a cikin shirin na dandalin maza. Akan kallahu kana cikin bayani.
Wato Nazifi, sai kasance cewa Allah ya baka wadata, kana cikin rufin asiri, mutum ‘ya'yan ɗan uwansa ko ɗan uwan shi suna cikin wani mummunan hali. Wannan ba daidai ba ne.
Kamar yadda muka kawo wancan hujja na farko da Allah subhanahu wataala ya umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanzur ashiratakal aqrabin.
Allahu alaihi wasallam.
A wannan ɗan uwa nashi, abin mamaki shine lokacin da aka fara waɗannan cases ɗin da rigingimu, saboda yanayin zumunci na zamani ba su sa su a ciki ba, amma da ya zo ya burge ni. Taurin kan wannan miji, ya yi rantsuwa ba zai koma gidanta ba. Ita kuma ta rantse ba za ta koma gidansu ba. Dalili shine tana sana'a, ‘yan uwan shi sun sa ta a gaba, kaga har ta kai ga cin mutunci da duka. Allah ya sa kama siyar ɗaure, yau da gobe ta haɗa ɗan wannan kuɗi, ta yi wannan gini na ‘yan ɗakuna, ta koma baya nan ta koma. To amma wannan ɗan uwa nasa, bisa ga shawara da ya nema a wajenmu, alhamdulillah mun gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Ya ce, malam, menene mafita? Na ce to mafita abu ɗaya ne a nan. Tunda ta rantse ba za ta koma ba, shi ya rantse ba zai je gidanta ba. Kai ka yi azumin kafara ka je gidan matarka. Ni na ce mishi, tunda dama ka zama hote. Sai ce ya zama, sai ce wai shi yana da ulcer,
A ya zama dai akan kallo.
Ba zai iya azumi ba kenan?
ba zai iya azumin kafara ba.
Oh, to ya yake da na Ramadan, malam?
A to ai kin san da shakiyanci ai ya shigo ciki.
Eh.
Eh, to haka ne kuma.
So da haka yana da ulcer, ba zai ba, ba za ka yi ba. To yayin da muka yi magana da shi, ce malam, ina mafita? Na ce mafita ɗaya ce. Ita wannan mata da muka yi magana da iyayenta, Allah saka musu da alkhairi.
Amin da
Amin ya Allah.
Ba wata matan da aure zai haife ta ta ƙi aure,
tijan kirki.
Babu.
sai dai jin tsoron yanayin abin da ke faruwa a yanzu da duniya gaba ɗaya. An mun ce duniya, muna magana duniyar mu a inda muke.
Haka ne. Haka ne.
So da haka dattijan nan suka tsaya tsayin daka, suka ce su sun yarda da abin da na faɗa. Na ce in dai kun yarda, auren nan na farko kar ya mutu. Na biyu, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu a ga mafita. Sai yayan ya ce a nemi haya da bata wuce daga 100,000, 120, 130 har da 80 bintu.
Na'am.
Ya ce kuma ya ɗau alkawari ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Zai biya masa daga nan zuwa shekara 5.
Masha Allah.
Ɗaya kenan.
Kafin nan.
Na biyu, ga babur an ba shi loan yanzu, keke napep.
Na'am.
Ya je ya dinga ci da iyalinsa.
Na'am.
Ya ce bai iya ba sai da ranka ya ɓaci ya ga ka abin nan tukunna.
Eh, wai ai bai iya babur ba.
Keke napep ɗin ma
Eh.
Eh, bai iya ba.
baka tsinka masa tafi ba, malam?
Mala ai baya duka. Eh.
To, so da haka da ya ga raina ya ɓaci, shi ne ya yadda ya iya.
Oho, to ka ji ko? Mugunta ce kenan ta tashi tsantsa.
Na ajiye motata, na ce tuƙa ni zuwa bakin titi don in ga amincinka.
Na'am, na'am.
Kai shahada a karamka.
Na yi shahada, dama a cikinta nake.
Haka yake.
So da haka muka je muka dawo, aka yi alkawari. Yanzu alhamdulillahi kun ji daga bakinta.
Na'am, na'am.
Ta koma gidan da 'ya'yanta, an koma cikin farin ciki.
Na'am.
To ba nan gizo ke saƙa ba.
Na'am.
Uwarsa.
Kuma.
Mahaifiyar.
Ma'ana yes, a ba baba shi ta rasu da baban ba.
Eh, ne na'am.
Babbar yadda aka yi rigiman can da ita, sun ce in dai ya koma wancan auren su babu su babu shi.
To, amma suna da uzuri, malam, na yin haka?
Eh, mun je, ai na je gidan.
To, yawwa.
Mun kai awa 4 muna tukawa. Daga ƙarshe ta yi ta kuka, ta ce wallahi malam, duk duniya ba wanda ya isa ya sa a mai a ya zauna da matan nan in ba dan Allah ya kawo ka cikin lamarin nan ba. Na ce na gode wa Allah da ya kawo ni cikin lamarin nan.
Na'am. Dai ka haka cikin lamari sosai.
Saboda haka na sa aka kira wannan mata, na ce ki ba ta haƙuri.
Na'am. Ita yayar shin kenan, malam?
Ta ce ita yayar shi, to ai ita ce kamar uwarsu.
Na'am.
Ta ce to ki yi haƙuri yaya.
Shikenan.
Na ce ki yafe mata, ce ta yafe mata.
Na'am.
‘Ya'yan da an ce kar su sake zuwa gidan kakan nasu.
Na'am.
Kin ga wani irin hukunci ne ake yi na son zuciya.
Na'am, na'am, malam.
Domin shi laifi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wala taziru waziratun wizra ukhra.
Wizra uƙura.
Laifin wata ba ta shafan laifin wani, bai
Allahu Akbar.
Wani rai baya sha, haka yake.
shafan wani, bai shafa. Wanda ya laifi daban, wanda ake ɗora laifi daban, babu daidai.
Hukuntawa daban.
To da ƙarshe Nazifi, alhamdulillahi an yi nasara, an kawo ƙarshen wannan abu, sun koma.
Na'am.
Yanzu haka na san yana nan a garinsu a inda yake yana ci gaba da keke napep ɗin nan.
Na'am.
Kowa ci zomo wana.
Ya ci gudu.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Amin ya Allah.
So da haka kira da muke yi, amin, da inda muke kaiwa da komowa.
Allah ya sa a mizani malam.
Wato mu zama masu adalci a cikin iyalanmu.
Na'am.
Babu sadaka. Sadaka da kake gani, ba wata sadaka a duniya kowace ce da ta kai ka ba matarka loman abinci.
Masha Allahu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abdalu sadaqati inda Allahi an-nafaqatu rijali ila ahlihi.
Allahu akbar.
Ba wata ita fiyayyar sadaka shine ka ci da matarka. Ina ka samu dabaran 10,000 aljihunka, kuɗin cefane 1,000, ka ɗauki 200 ka ba matarka, ina ka samu wannan?
Masha Allah. Malam, ina da wata tambaya.
Na'am.
Malam. Ya zama kenan 10,000 nan za ta fa iya cin takwas kenan malam ko? Shi ya ci biyu, ita matar tashi.
Wace? Kai, ai abin da ake so wa Bintu.
Na'am.
Akara maka Allah, Anti Zara na fuskanci kamar
Nazifi, kana ji? Yanzu misali ka duba kamar yadda Janna inda ta yi tas sa hoda jan baki ga zaki.
Eh.
Tas da ita gwanin sha'awa malam.
Idan ta samu wani ya mata bugu, sai ki ga kana Hadiza ce ko ba Hadiza ba?
Wai? Ba ita ba ce.
A Hadiza ce, sai ta zo kusa,
Sai ka ce ita ce.
Ce ni ce.
sai ka yi kaman ka nemi medicated ka sa idan ka kana ƙarawa.
Masha haka yake malam.
Subhanallah.
DJ, ke ce? Ta ce ni ce.
Wato dai malam mu mata muna son dai a riƙa
Ce wallahi ni ce.
A ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
mana falal bitin kenan. Eh. Na'am.
Da yake shi manzo Allah ba a taɓa ganin gaye wanda ya sa gaye gaye kamar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ganin mai kyau mai tsafta kamar manzon Allah ba.
wasallam. Babu. Babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah shi kanshi saboda gashin shi yakan kwanta har baya. Yakan zauna a tsefe mar gashin, a shafa mai, kin gane, a gashin, gashi nan cikin hadisi, a raba shi biyu, ya faɗo da wannan gefen dama, wannan gefen hagu.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Na'am, na'am. Na'am malam. Ɗayan gefen.
To ya matar shi kike kallo?
Na'am malam. Wallahi ba wanda ya isa ya ganta.
Za ta gyara, yakan kawo musu turare.
Ba sosai malam. Masha Allah.
Ka gane ko Nazifi, ka dinga siyo matanka turare tana fesawa.
To akramakallah. Mhm, akramakallah.
Kana ji ko?
To akramakallah.
Ka dinga siyo matanka nama, irin nama mai daɗi mai laushi
To.
Tana ci.
tana ci.
To akramakallah. To akramakallah.
Na'am, in kifi take so ma duka siya mata.
Ka bata kifi.
To akramakallah.
Ka gane ko? A yi wa mata, manzo Allah ce ku tausasa wa masu rauni. Ya sa ku tausa, ku ya faɗa ta
Mm.
Na'am.
ya so suwa masa ce mata.
Masha Allahu.
Mm.
Mafi yawancin mutane a jikin mata sanadin suke shiga wuta.
Haka ne.
Mafi yawancin mutane a sanadin mata suke shiga aljanna.
Masha Allah.
Ku kyautata wa matanku. Mata ababen a kyautata musu ne. Mata ababen a lura da su ne. Mata ababen a ririta su ne. Mata ababen a zauna da su lafiya ne saliman wa aminan.
Na'am.
Allahu akbar.
Mafi yawanci wasu matan Allah ya jarabce su,
Na'am.
Mm.
sai ka ji an ce in mijinta na kyautata mata misali, ta ƙi zama ta furta fita, aure ya mutu koma wani gida, da an ganta wahala sai a ce "Ai, alhakin wane ne wannan, an san yana kyautata mata ke."
Haka yake malam.
Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
An san yana kyautata mata ke. So da haka kyautata wa iyali wata babbar ibada ce a wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Daga nan gidan duniya ma za a fara saka.
Tun daga nan gidan to ai sadaka ce.
Sosai.
Sadaka kuma ka san me Bahaushe ma ke cewa? Maganin masifa.
Maganin masifa.
To
Mm.
Masifa, na'am.
duk mutumin da Allah ya ɗauke mishi masifa ya gama rayuwar duniya.
Haka ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya.
A ɗaukar saƙonni sun shishigo amma ba mu da daman karanto su, amma mun ga saƙon kamar shi Rabiu Sabo Abdullahi, shugaban sashen kasuwanci da ciniki na tashar Unity FM, yana jinjina kuma ya ce in Allah da shi ma ya ga guri.
Na'am. To, mai yaron kirki ne.
Shi ko Sani Ibrahim Yahaya cewa yana jinjina gare ka kuma Allah ya saka maka da alkhairi, musamman ma da ka taɓo maganan harkokin ilimi ɗin nan, yana godiya gare ka.
Amin. Na'am.
Ita kuwa Ummu Kulsum Umar Abubakar jinjina take, tace lallai yau mata sun sami ƴanci. Nace dama da ƴancin su akan kallon.
A yancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ya zo ya nuna yancin mata a duniya.
Haka yake.
Kafin zuwan addinin musulunci, in an haifi ya mace sai ubanta ya sa mata kaya mai kyau kawai je binne, ya tona rami ya binne ta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah.
Allah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana aiko shi ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu
Nahnu narzuqukum wa
Allahu akbar.
narzuquhum wa iyyakum
iyyakum.
Mm.
inna qatlahum kana kid'an khabira.
Ana
Mm.
Nazifi, mata ƴaƴa mata mutanen kirki ne, jama'ar
Allahu akbar.
Allahu Eh, a ƙwarai kuwa.
mu ne ai, ana tare ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Akaramakalla. To sauraro.
Magana Nazifi, Ummita, Allah ya ji kan Ummita.
Eh, Allah sarki, eh
Amin ya
An
ƙwarai kuwa.
Allah.
aiko mana da magana akan Ummita, Allah ya gafarta mata,
Amin ya Allah.
Ta jihar Kano wanda ta yi
ta jihar Kano,
Wacce
soyayya da ɗan
eh, da wani ɗan
da wani mutumin
China.
Cana,
Mm.
China, na'am, ya shiga ya mata yankan rago.
amma ya mata yankan rago a zargi da ake.
Mm.
Na'am.
Amma gaskiya a nan Mun samu tsokatai da dama na mutane a faɗin duniya ma, wanda jan hankali ga iyaye ne wannan.
Sosai.
Su dinga sanin wane ne saurayin 'yarsu.
Na'am.
Kuma a daina tattalo musu kuɗi suna karɓa, suna ganin kamar sun ci banza.
Daga ina yake? Yawwa, duk mutumin da ya mai da kuɗi shine mizani da zai auna kirkin mutum,
Haka ne.
Ya faɗi.
bai san Allah ba.
Na'am.
Nazifi, makarimul akhlaq ƙaulan wa fi'ilan tun daga zuciyar mutum shine mutum.
Na'am.
Abin da zai baka tsoro a kes ɗin Ummita, ya aka yi har ɗan China nan an san shi, domin ƙanwata ce da ya ƙwanƙwasa gida ya buga gida ta zo ta buɗe.
Ta buɗe, ita ta buɗe mishi ƙofa.
Eh, da kuma mahaifiyarta tana cikin gidan.
Ta ce wane ne? Eh, kuma ya bar su ya tafi ɗakin Ummita.
Ya ture ta ɗakin Ummit confirm.
To ta iya aka yi san ɗakin?
Eh, to yana zuwa gidan kenan.
Yau wato tambayan kenan, yana zuwa gidan kenan Nazifi.
Yana zuwa gidan kenan Nazifi.
Kuskure ne wannan babba.
Babba.
Kuskure ne wannan, kuskure ne babba. San zuciya ne Nazifi.
Kuma aka ɗaukar lawo ai ba rami me zai kawo rami tunda
Ba yare ɗaya ba, ba ƙasa ɗaya ba, an samu rabuwa.
Na'am. Na'am.
Kuma Ummita ba bazaura ce, don ta taɓa aure.
Bazawara ce. Eh.
Da kafin ta aure aka ce ya nemi ta, bayan ta auren kuma ya dawo.
A to ai wancan kafin ai aure duk inda wannan babun yake an riga an kulle shi.
An rufe shi ai.
Ai ita budurwa Nazifi, in duk ko me ta yi a babun budurci, tana yin aure an riga an rufe wannan babun.
Na'am.
Case closed.
Case closed, ta shiga wani babi daban.
Na'am.
Ummita bazaura ce. Amma ya ture ƙanwarta, kuma dalilin da ya sa a zargi da ake yi, sun shaƙi kuɗin shi.
Wannan haka aka ce ake
Tunda
Daga baya kuma sai jama'a suka fara mata magana, a ki lura da mutumin nan ba, ba ƙasa ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, abubuwa da yawa sai ta fara jewa.
ta faɗa. Sai ta fara janyewa.
To janye wannan shi kuma ya ga cewa bai yadda ba.
Shi ya ba shi haushi.
Bayan an shiga mota an yi bidiyo an shashafa abin da duka babu abin da duk ba wani.
Babu abin da aka shafa.
A aka kalla mu a bidiyo mun ga an yi shafa shafa wallahi aka kalla.
A'a, an dai yi bidiyo suna waƙa.
Wato an yi bidiyo suna waƙa bas.
Eh, sunna ya dan shafo halinta ni na gani aka kalla.
To ka gani?
To masha Allahu.
Ras
To ni ban gani ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina.
aka kalla Allah sa mu ga annabi.
Amin amin.
Amin ya Allah.
Ka gani?
Na gani da ido na aka kalla.
To tun da kai ka gani, na yadda ka gani. Amma ni kiran da nake so ne a nan, iyaye su lura da 'ya'yansu.
Sosai malam.
Wallahi arzikin bawa ta bakin Bahaushe yana goshin su na zifi.
Haka ne.
Duniyan nan in za a haɗa sama da ƙasa, wala ba wanda ya isa ya hana mutum samun rabon shi.
Haka ne malam.
Domin shi Allah yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy.
Wai kurjin mayyit min hayy.
Aka kalla in Allah ya mu tashi a wannan batu na Ummita.
Na'am.
Kalas tunda muna kan bin maganganun suna turo mana da information, mu ma muna bi dan mu ja akwai darasi mai yawa a cikin
Sosai.
Babba,
maganar Ummita,
Wane da gaske.
babba.
amma muna roƙon Allah ya gafarta mata,
Amin amin.
Amin ya Allah.
Allah ya yafe mata, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Amin ya Allah.
To
Amin ya Allah.
Na'am.
kafin mu ƙarƙare shirin ga sanarwa daga Hajiya Zara Santana.
Na'am.
Hajiya Zara Santana ta ce ga wata babban albishir ga al'ummar jihar Plateau baki ɗaya. In Allah ya so ya yarda ranar Asabar mai zuwa, eh ranar Asabar ba da misalin ƙarfe 10 na sanyin safiya.
Na'am.
Insha Allahu Rabbi za a yi medical outreach, ma'ana za a ba da magunguna kyauta ƙarƙashin jagorancin Honorable Shehu Bala Usman, Chairman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Za a raba wannan magani kyauta na cututtuka daban-daban wanda ya haɗa da cututtukan da suka jiɓanci a hawan jini, ciwon hanta, HIV da makamantansu.
Na'am.
Za a yi gwaje-gwaje, ɓangaren typhoid, malaria duk za a yi gwaje-gwajen da sauransu duka, kuma za a ba da magunguna wanda insha Allahu Rabbi zai gudana ne in Allah ya so da ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe a harabar makarantar nan ta Islamiyya da ke kan titin Bauchi Road.
Na'am.
Na'am.
Tare da fatan Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. Sannan kuma ana da buƙatan wanda zai je sai hanzari ya je da wuri.
Masha Allah. Na'am.
Domin kuma ƙarin bayani akan wannan za a tuntuɓanta akan lambar waya mai 081 08 74 95 19, 081 08 74 95 91. Na maimaita wato 081 08 74 95 91. Sanarwa daga Hajiya Zara Santana. Da fatan Allah shi kai mu, amin summa amin, kuma Allah ƙare mu da lafiya. Masu sauraro za mu ɗiga a nan sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa
Amin ya Allah.
Na'am.
za ku ji mu ɗauke da wani makamancin shirin. To amma kafin nan a madadin kowa da kowa, musamman ma abokiyar aiki na ta jagoranci shirin tun farkon fari
Na'am. Khadija Ibrahim.
da kuma babbar baƙuwar tamu masaniya kuma a ma'aikaciya mai kuma rajin kare haƙƙin 'ya'ya mata Hajiya Zara Abubakar Galadima. Sai kuma gugan namu Shiru Nasar Faraki.
Assalamu alaikum.
Da wanda suka taimaka mana shirin ya zo gare ku kai tsaye da Sa'awar Ibrahim GSM da suke kula mana da kafar sada zumunta tamu ta Facebook Live.
Kai tsaye a duk duniyar nan, da kuma Sani Ibrahim Waya, DJ Jabs kenan. Ni Nazifi Abdullahi Maƙogaro nake cewa bisalam. Umm Kulsum, za ki shigo ki gabatar da shiri ko? To bisalam, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa.